أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu a cikin bayin da Ƙur'ani yake ceton su gobe ƙiyama. Allah ya ba mu ikon aiki da Ƙur'ani. Wannan wata mai albarka muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana gyaɗar dogo, ya zama dukkan ibadun da muka yi an karɓe su. Abubuwa da muka kuskure muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana. Waɗanda muka kasa wajen aiwatarwa Allah ya mana afuwa a kansu. A wata Ramadana kwanaki na gudana matuƙa da gaske, sai ɗan yanzu ɗan kaɗan ya saura mana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu wanye lafiya. A gaba na gaba, idan na iso don fara tafsiri na kan samu ɗan uwa Alhafiz Abdulmalik hafizahullahu ta'ala yana kira'an Ƙur'ani. Wannan yakan sa wasu sukan tare ni ko da magana haka ko ƙoƙarin wani abu, in ba dole ba bana yadda da yi magana, saboda yana daga cikin ladabin jin Ƙur'ani shine dole ne a saurara masa. A zai wahala ka je occasion, kana cikin taro a ɗakin taro a ce shugaban Amerika na magana kana taɗi, zai yi wahala. Ko kuma ka je taro a ce wata ƙa'a wani hall ake zaune a ce sarkin Makka, wato Sarki Abdallah, a Sarki Salman hafizahullahu ta'ala yana jawabi kana taɗi, ai ba zai yi ba. To waɗannan fa 'yan adam ne da Allah ya ba su mulkin duniya, yayi kuma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ladabin Qur'ani da Allah ya karantar da mu shine wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In ana karanta Qur'ani fastami'u, ku yi menene? Ku saurara ku ji abin da ake faɗa, wa ansitu kuma ku yi shiru. Kaga umarni biyu ne, ku riƙa jin me ake yi, na biyu kuma ku yi shiru. Ashe wani zai iya kilimi ya ce ai ina ji ina taɗi, to ashe ba a yadda kai taɗin ba. Wani kuma zai ce menene, na daina taɗi, amma kuma baya sauraro, anan ma bai bi umarni ba. Abu biyu ne, shine sai kun buɗe kunne kun ji me Allah yake faɗa, na biyu kuma bakin ku yayi shiru, bakin ku alaikum. Umarni biyu ne, don haka a ka'idan umarni yana amfanar da wajibi ne. Shi yasa sahabban Annabi tsira da aminci sabbata gare shi, yadda Albara ibn Azib radiyallahu anhu ya faɗa, yace idan ana karanta Qur'ani, yace mukan yi nutsuwa haka da tsuntsu zai iya zuwa ya sauka akan mu ya ɗauka bishiya ne. Mutum saboda tsabar nutsuwa sai tsuntsu ya zo ya sauka a kansa ya ɗauka bishiya ne ko ice, saboda ko motsi mutum baya, yadda ka san dutse, saboda yana jin saƙon Allah. Ya ce fa ka anna ala ru'usina tayr. Ya ce wani lokaci kuma sai ka ɗauka saboda tsabar nutsuwa tsuntsu ne ya sauka a kanmu, muna tsoron kar mu yi motsi ya tashi.
A ce tsuntsu ya sauka a kanka kuma ka yi awa 1 bai gane kan mutum yake ba, ai nutsuwar ta kai iyaka. To wannan shine yasa wani lokaci ba na yadda idan 'yan uwa masu daraja suka tare ni da magana in na iso, saboda sauraron Ƙur'ani ɗin wajibi mu nuna girmama magana zuwa ga Ƙur'ani. Don ko shugaban ƙasa yake jawabi, in na zo wurin ina saurarawa. To bare kuma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce ni, ya halicci shugabana, ashe shi ya dace ne wannan girmamawa ɗin. Don haka ba daidai ba ne ana karanta Qur'ani mu riƙa taɗi, ko da muna jiran isowar mai tafsiri ne, sai mu yi shiru mu riƙa tsintan ma'anan abin da ake faɗa a Qur'ani. Kaddara wani abin baka sani ba, jin sama tukunna lada ne. Ko da baka fahimta, ka saurara, lada ne, saboda girmamawa ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu wanye lafiya, ya ba mu ikon yin ladabi zuwa ga Qur'ani. Ina fatan 'yan uwa da suke tara na su ga ban yi magana ba, za su kyautata mun zato wannan shine dalili din. Ni da su, Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau muna 19 kenan ko ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1437. Za mu shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Babu laifi mu ɗauki ko da mintuna 5 a yi nasiha a kansu. Na farko, waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana waɗanda muka sa gaba nan, insha Allah ta'ala, babu wasu kwanaki a duniya da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake ƙoƙarin ibada, yake juriya wajen ibada, yake ɗaura bante wajen ibada kamar a cikinsu. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihu Muslim. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir shadda mi'izara wa ayqadha ahlaha wa ahya layla. Wa fi riwayatin idza dakhala al-ashr al-awakhir ahya layla wa shadda mi'izara wa ayqadha ahlaha. Idan waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana suka zo, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yakan ɗaura bantansa. Ɗaura bante, malamai suka ce yana nufin abu biyu. Na farko shine ƙara ƙoƙari. Duk inda ka ji an ce an ɗaura bante, to an yi shiri, saboda ko cewa aka yi hau katanga ka dirka wani gida, to sai ka gyara wannan ka ɗauri. So duk inda ka ji an ce an ɗaura bante, shine an yi shirin aiki. Na biyu suka ce yana ɗaura bante yana nufin cewa yakan nisanci hatta mu'amala na kusantan iyali wanda shari'a ta halattar. Ba haramun ba ne, amma wai ya nuna maka da gaske yake, hatta mu'amala tsakanin miji da mata wanda shari'a ta halattar na dare, to yana avoiding wannan, duk da halal ne, wai ya nuna maka da gaske yake yi. Na biyu kuma, wa aiqadha ahla, yana tada iyalansa a bacci. Dukkan yaron da ya kai shekara 7 ana so a sabar masa da yin qiyamul laili. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kuma muru abna'akum bis salati sab'in, kamar yadda hadisin Abu Dawud rahimahullah ya kawo. In da yaro ya kai shekara 7, to ko na minti 30 a sashe shi ya qiyamul laili, ya koya, saboda duk ibada fa koya ake. In bai koya ban ya girma ba zai iya yi ba. Ko ya yi takife ya biyo abokanansa taju, zai ga yana hamma ana sallan, saboda bai saba ba, iyayensa ba su koya masa ba. Wa ahaya laila, kuma yana raye daransa da ibada. Dukkan dare yana raya shi. Gabanin Ramadana bai raya dukkan dare, yakan yi wani ɓangare ne na ibada, ko rabin dare ko sulusun dare ko kashi biyu cikin ukun dare, kamar yadda Qur'ani ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Amma idan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadana suka zo, yakan haƙura da bacci daga sallan isha zuwa asuba. Malamai suka ce in ka ga yayi bacci to satan sai, amma ba wai a kada shimfiɗi a kuma kwanta ana qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas ana tofa ba. A'a, sai dai irin wanda ba yadda ka iya, Bahaushe ya ce bacci barawo ne, to wata ran baka sani ba sai ya ɗauke ka, to sai dai irin wannan. Amma dai a kwanta wai an gyara shimfiɗi za a kwanta, wannan ba ɗabi'arsa ba ne sallallahu alaihi wasallam. A kuma hadithin Muslim ya ce kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha. Yana ijtihadi da ƙoƙari a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, ƙoƙarin da baya yi a sauran watanni gaba ɗaya. Ƙoƙarin da yake a kwanaki 10 na Ramadana babu wasu kwanaki a duniya da yake yi, hatta a wunin rana da kuma ɓangaren dare. So ka'idarsa shine in kana son hutu, jiki yana so a huta, to ana hutu ne da rana, musamman tsakanin azahar da la'asar. Yin bacci a lokacin iya da lada, iya da falala. In ka samu dama ka kwanta ka huta tsakanin azahar da la'asar, wannan ibada ne in an samu dama. Ba kuma cewa aka yi ka bar aiki ga ko ba ka kwanta ba. In akwai abin da kake muhimmi to bismillah, ko neman abinci. Duk wannan ibada da yake, sai mu tambaye kanmu me yake nema da wannan ibada? Abin da yake nema shine yana neman daren Lailatul Qadri.
Wannan dare yana da falala da idan ka dace a cikinsa kai ibada Allah ya karɓa, duk zunuban da kai Allah ya gafarta maka. Shi yasa hadithi Bukhari da Muslim, manzon tsira, tsira da aminci su tabbata gare shi, ke cewa: "Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Duk wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadr ya cika sharuɗa biyu na ibada: na farko, da imani yake yana bautawa Allah; na biyu, yana neman lada a wurin Allah, to duk abin da ya na zunubai tsakaninsa da Allah, Allah ya gafarta masa. Shine daren da Allah ya ce Lailatul Qadr khairum min alfi shahar a cikin sura ta 97 aya ta 3 a Qur'ani, wanda gidan kowa akwai Lailatul Qadr khairun min alfi shahar. Wannan dare, the night of majesty ko the night of decree, Ƙur'ani ya ce ya fi watannin duniya guda 1000. Idan ka yi computing sai ka ga ya haura shekara 83. Idan ka yi ibada a daren aka karɓa, wanda ya sai mutum ya yi sama da shekara 83 yana ibada da babu daren a ciki bai iso ka ba. Ya zama kullum sai ya yi kiyamun laili na more than 83 years, amma ba zai kai ka lada ba. Saboda mai kayi ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibada. Idan muka duba cikin Ƙur'ani kuma, sura ta 44 aya wajen ta 4, Allah ya kira cewa me? Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Dukkan wani kaddara arziki da ake rabawa, a wannan daren ake rabawa. Sai a tashi a yi ta ƙoƙarin ana budget, a budget na ɓangaren iyalinka, na ɓangaren school fees, na ɓangaren biyan landlord, na ɓangaren duk waɗannan abin da kake nema na alkhairi. A wannan daren za a maka budget na shekara guda. To kaga ya dace idan ke zama yana farke, ka riƙa kai ta presenting abin da kake so a maka budget. In kana bacci ka duk abin da ya sa waƙa haka za a yi. Ai kamar a ce ministry ne ko wani agency ku ba ku kai proposal naku na budget ba, in aka ce haka kawai za a rubuta a mika muku, ai ba a muku adalci. To amma in ku kuka rubuta, kuka je kuka yi defending abin da kuka rubuta, an fi dacewa. To idan kana bacci sai a duba me ya sawwaka, sai a maka budget ɗin kunun tsamiya haka misali, sai a baka. Amma in idan ka biyu ne, ai ka san ba kunun tsamiya shine priority ba, akwai abubuwan da kake buƙata. To a wannan daren ake budget. Ya dace mu rubuta proposal namu na budget mu mu mika, ba mu yi bacci a mika mana ba. Wannan ya dace mu da kanmu, ya dace mu yi mu mika. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon miƙawa da kanmu. A daren Lailatul Qadari, in kana da iko kana neman sa, na fi ba da shawari da Allah a dage duka dare 10 a raya da ibada. Ba kar ka yadda wani dare ka yi asararsa ba kai ibadan ba. Ni na fi ba da shawarin wannan shine ka daina wani kame kame da dabarbaru, kawai a san kayi 10 nan. In kai 10 nan, tabbas ka same shi. Kawai wannan probability na samunsa a dare 10 nan is one. Probability ɗaya ne, one ne, babu rage. Amma in dai ka tsaya kana zaɓa ɗin, to ana iya dacewa, ana iya rashin dacewa. To amma duk da haka fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya ce: "Taharrau lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan." A wata riwaya ya ce al autar, ku nemi daren Lailatul Qadri a wutiri na Ramadana. Wutiri shine daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Idan Ramadana ya kai kwana 30 da kuma daren 30, duka ana neman wannan dare a ciki. Insha Allahu ta'ala yana da muhimmanci. Hatta daren 30 in ya kai ana iya nema. Daren yana da wasu alamu. Daga cikin alamu, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a cikin hadisi da yake Ibnu Khuzaima rahimahullah ka a juz'i na 3 hadisi na 23 nasa, yana cewa, an ɗauke wuta ko? Yana cewa a cikin wannan dare din za mu ga daren yanayinsa dare ne da yake calm, wato an ce kamar dare ne nitsatse kuma wanda yake pleasant. Za ka samu nutsuwa a cikin daren, iyakan nutsuwa, kuma za ka ga daren sanyi bai yi tsanani ba kuma zafi bai yi tsanani ba. Idan gari ya waye, rana ta fito, ba ta da tsananin zafi. Daren yana da nutsuwa, amma fa ba irin yadda da ake gaya mana hadisan turmi ba, wai a ce in ka tashi daga nan za ka gani har wai Ka'aba kowane gini ya kwanta. Idan wannan kake jira, sai ranar kiyama, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan shine za a kwantar ka ga har ko ina. Amma in dai a yanzu ne, ba inda za a kwantar maka. Sai ka tsaya kana zaune wai ka ce wai sai ka ga komai ya kwanta, wannan ba dalili ba ne. A cikin daren ana samu babu tsananin sanyi, babu zafi, sannan kuma za ka ga akwai nutsuwa a daren. Hatta wani lokaci shaidanu da ke damun ku da kiɗe-kiɗe, sai ka ga da ikon Allah abin ya haka kawai automatically sai ka ji abin ya yi karanci, ba yadda aka saba ba.
Duk wannan na daga cikin alamun da ake iya samun dare din cikin taimakon Allah. Idan gari ya waye, za ka ga rana ta fito amma ba ta da tsananin zafi, har sai ta je tsakiya tukunna za ka ga ɗan zafin ya ƙaru kaɗan, amma ba ta fitowa da tsananin zafi. In ka ga irin waɗannan alamu ɗin, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata da, cikin hadithin Tirmizi rahimahullah, hadithi na 3760, ta cewa ya Rasulullah, ara'aita in alimtu ayya laila Lailatul Qadr, ma za aqul? Manzon Allah, idan na fahimci wannan daren shine daren Lailatul Qadr, me zan faɗa a ciki? Wace addu'a ka ban shawarin da riƙa yi? Sai ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah ka mini afuwa. Kai ta maimaita wannan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah ka mun afuwa. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah kai ta mun afuwa. Matan da suke al'ada suke da uzuri, ba sai qiyamul layli ba, ya halatta tashi ayi ta istighfari, ayi ta maimaita wannan addu'a, ayi ta hailala, ayi ta yin azkar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, a karanta ayoyi na addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Duk waɗannan ayoyi ya dace a karanta su. Kada ki yi asara, ko da akwai uzuri na barura na mata, to kada a kwanta a ce mu kan ai Allah ya yafe mana. Eh, ya yafe muku sallah, amma kuma wannan dare ko an yafe miki baki amfana, bakin yi asara. So duk addu'o'i mu yi bayan lokaci, mu daga hannu mu gaya wa Allah subhanahu wata'ala damuwar mu. Addu'ar da aka yi a cikin wannan dare, Allah subhanahu wata'ala yana karbanta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da zan kwadaitar da mu. Sai kuma tambaya da wani ɗan uwa ya kawo, tana da alaka da wannan, bari na gwama da ita. Yace assalamu alaikum malam, shin a musulunci kan dare ne yake fara zuwa ko rana ne yake fara zuwa? Tambayar da yake nan. Wannan tambaya an yi wa Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi tambaya akai a cikin Majmu'ul Fatawa, ya amsa. Haka Imamul Qurtubi rahimahullah, wato Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, yayi magana mai tsawo a cikin littafin sana Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, juz'i na 7, shafi na 267, yayi magana mai tsawo akan a musulunci dare yake fara zuwa ko rana yake fara zuwa. Haka Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala yayi magana akan matsalar cikin littafin sana Al-Muhalla. Duk waɗannan ɗalibin ilimi yana iya duba su ya ga yadda malamai suka yi maganganu. Amma sai dai ga amsar a taƙaice duk da ƙarancin lokaci. Na farko shine, ran yaushe muka fara azumi? Ranar Litinin. Gabanin Litinin wace rana ce? Lahadi. Ita ranar Lahadi bayan la'asar ta yi zuwa rana ta faɗi zuwa 6 da 'yan kai, duka muna cikin ranar Lahadi aiko? To da aka tashi ganin wata, an ganta ne ranar Lahadi ko ranar Litinin? An duba ta ranar Lahadi. To ana cewa la an ga wata, an ba da sanarwar ganin wata, ya zama ranar yaushe? Ya zama ranar Litinin, mun shiga Ramadana. Saboda kana zaton za a ga watan Ramadana kuma ranar Lahadi, kuma ranar Lahadin ba azumi ba. In ka ce ranar Lahadi ne muka ga wata, to kenan mun sha azumin Lahadi ba mu yi ba, ana bin mu bashi. Mun fahimci nan da kyau? In har ranar Lahadi da aka ga wata muka ce yau Lahadi mun ga Ramadana, to kenan ashe ranar ba akwai azumi a kanmu. So amma na farko me yake kuɓutar da kai? Ranar da muka ga wata, tun da rana ta faɗi wata ta fito, to mun fita a ranar Lahadi, mun shiga daren Litinin ne. In ka ba haka ba, to ka sha azumin Lahadi in ka ɗauki wannan fahimta din. Wannan shine fahimta da farko da Shekul Islam rahimahullah ke cewa sai ka auna da kanka. In ka ce dai lalle ranar Lahadi muka ga wata, to ya shi kuma azumin Lahadin? Tun da dai Lahadin ya zama Ramadana, to yayi azumin ranar? Ɗaya. Na biyu, idan aka ce an kammala Ramadana 29, sai aka tsaya ana duba wata, sai aka ce la ga wata ta kama, watan menene? Shawwal. Shin ranan nan 29 ga Ramadan ne ko 1 ga Shawwal? 1 ga Shawwal. Daga an ce an ga wata an kammala Ramadana, to tun a daren an fita. Ashe kenan daren 1 ga Shawwal ya fara zuwa gabanin gari ya waje mu yi na 1 ga Shawwal. Haka kuma ashe daren Ramadan ne zo gabanin wunin Ramadan ne zo shi. Shi Allah ya kira littan ce wallahu yuqadiru layla wan nahara. Ta dafi aka yi da wawun, amma dai ya fara dare ya ce mun kan tukunna mun kaddara rana din. Kaga kenan dare ya zo gabanin a kawo me? Gabanin a kawo rana. Wannan shine hujja da mu riƙe na farko. Wanda yasa ka'ida sunna kaga ce an ga wata na Ramadana, to a ka'ida mu fara wannan a wannan ake qiyamul layl. Daga an ce Lahadi ta kare wata, daren Litinin shigo, to a wannan daren ba mu yi azumi, amma sai mu fito mu qiyamul layli.
Idan muna tara daga an yi isha sai a ce akwai tarawihi, saboda wannan daren na Ramadana ne. Kuma daga an ce an watan Shawwal rana faɗi mun kai na 29 kuma gobe sallah, to wannan daren ba a qiyamul laili, ayi na nafila, amma ba watan Ramadana ba, ba a kuma tahajjud Ramadana da saba. So da hakan yana buƙan gyara a masallatai da yawa. Shi daga an ta sai tabbatar wayar da kan mutane a wata gobe to daren Ramadana mu fara qiyamul laili. Ba haka kuka ga aiki a Saudiya? Haka ake, saboda Ramadana ne wannan. Amma kuma sai an ga wata Shawwal gobe sallah sai a ce to akwai sallah a eh, akwai sallah, amma dai in mun yi ta ba Ramadana ba. In za mu yi ko tahajjud sai dai mu yi wata nafila ba Ramadana. Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala yayi gana akan wannan aya din da cewa ƙarshen ayar da Allah ya ce wa adna sa 40 laylatan mamna ha bi ashr fatamma mitu wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atamna ha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kaga sadda ya kira 30 laylatan sai ce me? Wa atmamna ha bi ashrin. Ƙarƙashin wannan ya ce dan kirge musulunci daga dare ake wuni akala ta musulunci nan a tsarana. Wannan aya Imam rahimahullah ya magana mai tsawo ƙarƙashin ta, don ka ya ce ad Musa 30 laylatan sai ya ce me? Wa atmamna ha bi ashrin, sai ya ce famma mi. So da aka ya ce ba kokon dare ne a digen musulunci rigada. So da yanzu daren da a gaban an yau daren ne kenan 20 ga Ramadan ne, sai wannan ba 19 ba, wannan 20 ne. Ina matsalar da dan uwa wani lokacin ba a sanar da wata da sauri shi yake sa ake uzuri ba a iya fara tarawihi din. Eh, yana zama lili a wani ci, amma wani lokaci ai a jinkirta isha ita. An taba sami da manzo Allah yayi jinkirin da dare tafi ba dai sai wallahi in da la waqtu laula an alqa alaikum. Wallahi wannan din shine lokacin ta, kawai bana jinkirkan da tauzarta ku ne in takura muku, amma wannan jinkirin shine lokacin ta. To idan ku haka ya faru, me zai hana a yi jinkirin? Tun da daman ita duk salloli guda biyar yin su a farkon lokaci ya fi lada, amma isha ƙarshen lokacin ta fi falala. To idan muka ce za mu yi jinkirin isha gobe, ana tsammanin 1 ga Ramadana, ba za mu yi sallah ba sai ƙarfe 11 na dare. In kuma an ga wata za mu yi isha, za a yi tarawihi, mun yi laifi? Ina ustaz mai magana? Liman ka ji ko? Manzo Allah shi yasa malamai da dama ko babu laifi mu sa lokaci na kirda da lokacin sallah, amma shi lokacin aka manna shi aka ce za a fara ba kaman wahayi ba ne. Ai mun ce za mu yi sallan azahar ɗaya saura kwata, ai ba wahayi ba ne sai lokacin. Dan ka'idar sunna idan zafi yayi yawa ma dace mu dan yi jinkiri. Ita kanta azahar da sai mu jinkirta. Dan manzo Allah ya fito zai azahar sai gara na yawa sai ya ce a dan yi jinkiri. Can sai ya fito sai ya ce mu yi yanzu. Aka ce me yasa? Ya ce ai a lokacin zafin da kuke ji jahannama ke huci, bai dace mu tsaya muna ibada a lokacin ba. To shi yasa hatta ita sallah is flexible, akwai lokacin da zafi zai sa sai a yi jinkirin. To amma mu yanzu yawanci in mutum ya zo minti 3 man ba sai riƙa duba agogo, ina limaman ne? Wannan mulki ake nuna mana. Ustazu ba mulki ba ne, bautan Allah ne. Dan wannan aka halicce mu. Yayi muke da lokaci? A to ina ga tabba za mu shiga tambayoyi. Tambayoyin sun isa haka, ai a shiga karatu ko? In na ce za mu ƙara tambayoyin ba zai yi ma'ana ba gaskiya ba mu an sai a yi haƙuri sai gobe a ci gaba insha Allah ta'ala. Mun yi wajen minti 20 da yan kai, kuma tafsirin Ƙur'ani muka taru mu yi, ba amsa tambayoyi ba ko? Ko dai shi ma amsa tambayoyin na ciki ne? Yana cikin abin da ke tara mu? To arama babu laifi mu tashi akan aya ta nawa ne za mu tashi? Ta 36 a cikin Suratul Baqara, darasi na 19. Jiya mun yi karatu akan inda Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Adam da iyalinsa Hawwa'u, first lady nasa kenan ko, cewa ku zauna a cikin aljanna ku ci komai yadda kuke buƙata, amma kar ku kusanci wannan bishiya guda ɗaya. Duk girman aljanna da ta kai sammai bakwai da kasai bakwai, sai aka toge bishiya ƙwaya ɗaya aka ce ita kaɗai ne bai halatta ku ci ba. Ku ci komai, Allah ya ce ragadan, cikin yalwa, wato ka ci abu yadda kake buƙata. Ba amma ce ka raba cikin ka uku a gidan aljanna ba irin yadda kake a duniya. In ka ga dama za ka iya cin tirela guda na abinci ba hana ka ba. Shine kalmar ragadan, ɗebi abin da kake buƙata. Aljanna ba duniya ba ne. Kuma idan ka sha wannan ba sai ka sha lemon tsami ba, kuma babu gudawa a aljanna. Duk wannan an huta, amma sai Allah ya ce kada ku kusanci bishiya ƙwaya ɗaya. In kuka kusanta sai ku zama daga cikin azzalumai. Zalunci shine sanya abu a gurbin da ba nasa ba. Me ke faruwa? Allah ya musu ni'ima. Da Allah jama'a, ni'ima ta kai ni'ima nan ko ba ta kai ba? A ce duk girman aljanna bishiya ɗaya aka toge maka. Yanzu a ce duk duniya an halattar maka komai, abu ɗaya aka haramtar maka kawai, naman alade. An yalwata ma ko ba a yi ba? An yalwata. To duk girman aljanna, ba maganan duniya ake ba.
Ana maganan aljanna, duk cikinta abu ɗaya ka ce kada ka ci. Amma a lokacin sai Iblis ya fara musu hassada. A daidai lokacin sai bakin ciki ya dame shi, shi an kore shi ya zama makaskanci, su kuma ba a kore su ba, suna cikin ni'ima. Wannan ke nuna maka hassada na daga cikin gadon Iblis, girman kai gadon Iblis ne, kin bin umarnin Allah gadon Iblis ne. Shi yasa ƴan uwa mu daina yi wa junan mu hassada. Duk ni'imar da Allah ya ba wa ɗan uwanka, ka riƙa murna a kanta, ka yi farin ciki, kuma ka masa addu'an alkhairi, saboda taskar Allah ba ta karewa. Me yiwa Allah ya baka ninkin ba ninkin wannan sau 1000. Ai Allah ba mutum ba ne bare ka ce vacancy ya cika. Baya cika a wurin Allah, a duniya ne yake cika. Duk abin da ya ba wani, Allah zai iya ninka maka miliyan, kuma a wurinsa bai kai komai ba. Shi yasa idan Allah ya ba wa dan uwanmu ni'ima, mu riƙa farin ciki, kada mu riƙa hasada da shi. Ita ɗaukaka ta Allah ne, daraja ta Allah ne, Allah yake bayarwa. Mu kaskantar da kai mu nema a wurinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Za mu tashi kan aya ta 36. Amin. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa'azal shaitanu anha, sai shaidan ya aukar da su, anha, zuwa ga sabon Allah din. Fa akhrajahuma, sai ya cire su daga cikin aljanna din, mimma kana fi, na abin da suke ciki na ni'ima. Wa qulna, sai muka ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku fita, ku sauko, ku sauka kenan. An ce ihbitu shine sauka. Ba'dukum, sashi, li ba'din, zuwa ga sashi, aduwwun, kuna kanan gaban juna. Kum kuna shi, fil ardi, a bayan ƙasa, mustaqarrun, tabbata, wa mata'un, da ɗan daɗi mayaudari, ila zuwa ga wani lokaci da Allah ya kaddara muku. A lokacin sai Allah ya ce fa azallahuma. Qira'a biyu ne, ko ka ce fa azallahuma, ana iya cewa kuma fa azalahuma. In ka ce fa azallahuma, ai fa auqa'ahuma, sai ya jefa su a ciki. In ka ce fa azalahuma kuma shine fa nahahuma, sai ya yaudar da su har suka samu suka dan sullube kenan. Shine ya zama sanadin sullubarwa, ko ya zuba maka ba ka taka kai me ka sullube, to shine fa'alahuma misali. Fa'azallahuma kuma wani ya zo ta bayan kai tunkuɗa ka. So dukkanin su guda biyu suna ka, shine sanadin sullubewansu kuma ya tunkuɗa su a ciki. An fa'azallahuma shaytanu, shi shaydan shine Iblis din baya, illa Iblisa aba wastakbara, to a nan shine shaydan. So da haka Iblis da shaydan duka sunansa ne. So fa'azallahuma Iblisu kenan, sai Iblis ya aukar da su, ya zamar da su, anha ai anil janna, daga barin aljanna din. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su. Allah ke shigarwa ya fitar, amma Iblis shine sanadi, saboda komai iya da sababi. Wa kad ja'alna li kulli shay'in sababa. Babu abin da ke faruwa babu sanadi. To akwai sanadi, sanadin nan shine Iblis, sai fitar da su mimma, daga abin da kana fihi, suka kasance a cikinsa. A nan Ƙur'ani ya takura bayanin saboda mu'ujizarsa ta iya magana. Amma in muka koma cikin Suratul Araf, surar da muka kai ziyara jiya, yau ma idan za mu koma ziyara daga inda muka tsaya jiya, mun ɗauki aya ta 11 zuwa ta 13. Yau arama zai ɗauko ta 14 ya ci gaba da tafiya in ya samu iko kai har zuwa ta 22, babu laifi a kai, sai ya tsaya a wurin. In muka ɗauko waɗancan ayoyin, su suke fassara wannan. Wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an, shine fassara Qur'ani da Qur'ani, shine Qur'ani ya riƙa fassara kansa, ba sai kai dogon magana a ciki ba. Shine mafi darajar tafsirin Qur'ani, ka fassara Qur'ani da Qur'ani. Shine ayoyin a riƙa ɗauko da ke munasaba, ana kai ziyara surori da dama, ana ɗaukowa ana fassara wanda ake kai. Kasa da shi shine tafsirul Qur'ani bis sunna, ana fassara Qur'ani da sunna. In kuma an ga dama a yi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya faɗa cikin Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Shine a riƙa fassara Qur'ani da Qur'ani, kuma ana ɗaure shi da sunna, ma'anan na fitowa fili. To wannan su ne matakan fassara Qur'ani. To shi yasa sai mu yadda zango, sai mu ɗauki wasu ayoyi da suke fassara wanda muke magana. Babu laifi a ran ma ka ɗauki daga aya ta 12 a cikin Suratul Araf zuwa inda ya sawwaka, ko zuwa ta 22 sai ka tsaya, sai mu dan shigar da sunan, sai ma'anan ya fito. Ta 23 kuma sai ka dakata a wurin, za mu dawo kansu insha Allah nan gaba kaɗan.
فقال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Dawo baya, qala anzirni ila yau.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allahu Akbar.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما، ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما ليريهما سوآتهما.
فلما ذاق الشجرة.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Jazakumullahu khairan. Waɗancan ayoyi da aran ma ya kawo su suke fassara mana wannan. In muka fara daga aya ta 12, zan bi ma'anarsu a gaggauce don ba tafsiri zan yi ba, sai dai kawai zan fassara don ya fassara inda muka tsaya. A lokacin me yake faruwa? Allah ya ce wa shaidan, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, me ya hana ka kai sujada da nace kai ne? Qala ana khairun minhu, sai ya ce na fi shi alkhairi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce shi daga wuta, daga tabo, ni kai ne da wuta, so naka wuta ta fi tabo. Wanda mun yi bayani gamshashe jiya akan cewa tabo ya fi wuta. Qala, sai Allah ya ce fahabit minha, sauka daga cikinta, fama yakunu laka, bai halatta gare ka, an ta takabbara, kai girman kai, fiha, a cikin aljanna, fakhruj, fita, innaka minas sagirin, kana cikin makaskanta. Qala, sai yayi roko, yace qala anzirni ila yaumi yub'athuna, Allah a dan mun jinkiri zuwa ranar tashin kiyama. Qala innaka minal munzarina, sai Allah ya ce lalle an maka jinkirin, wato kada a kashe shi, a bashi yayi ta rayuwa da mu har gobe kiyama.
Wannan yake bayyana maka a duniya Allah yana iya ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Shi yasa Allah ya ba wa Iblis roƙonsa na duniya, duk da ba mutumin ƙwarai ba ne. Za ka samu wani bai yadda akwai Allah ba, amma Allah ba shi arzikin da ya fi ƙarfin naka, amma bai yadda akwai Allah ba. Amma annabi ya ce Allah bai ba da imani sai ga wanda yake so, amma dukkan wata ni'imar duniya Allah yana ba wanda yake so da wanda ma baya son sa, amma imani ga wanda Allah yake so yake bawa. So da haka imani da shi ake tunƙaho. Ni da ku Allah ya kara mana imani. Qala innaka minal munzirin, aka ce an maka jinkirin. Qala, sai ce, fa bima aghwaytani, ya Allah, saboda batar da ni da kai. Sai ce me? La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wallahi, kaga Iblis na rantsuwa, wallahi zan batar da su daga hanya madaidaiciya. Duk yadda kace su yi zan ce kada su yi, in kace su bari zan ce kada su bari. Shi yasa kaga duk time da zaka sabi Allah sai ga shedan na tura ka, amma in biyayya ga Allah ne sai ka ji bacci ya kama ka. Duk abin da zaka yi na bautar biyayya ga Allah sai ka samu me ana discouraging ɗinka, amma in dai sabawa Allah ne to sai ka ji ana kumbura ma kai, ranka ya daɗe, ku ne fa akar makalla, ku ne fa. Sai shedan ya tunkuɗa mutum. Allah ya kare mu daga wannan. Yace summa la'atiyannahum, wallahi zan zo musu, min baini aidihim, ta gaba gare su. Gaba gare su, Ibnu Abbas ya ce ma'ana shine shedan sai ya mantar da kai kiyama, dan ita ce gaba gare ka. Wa min khalfihim, ta bayan su zan zo. Ta baya shine sai kai ta saban Allah, baka tuna ma zunubin da kai, sai ka kwanta baka tunanin fa ka saba wa Allah, shine ta baya gare ka. Da haka wa an aimanihim, zan zo ta daman su. Daman su shine in suka yi aikin alkhairi dan kadan, tunda a dama yake, sai su ɗauka kawai sun tsira, sai su yaudari kansu. Wa an shama'ilihim, zan zo ta hagun su. Hagu kuma shine sai mutum ya sabi Allah sai ce to na dan ƙaramin laifi ne, shi yayi zunubin kuma ma sai ce ƙaramin laifi ne. Sai ce wala tajidu aktharahum shakirina, wallahi ba za ka samu suna gode maka ba, duk ni'imar da ka musu za su juya maka baya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa qala fakhruj minha, fita a cikinta, maz'uman, kana walakantacce, madhura, koralle, an kore ka, je ka, an kore ka. La'amna, sai kuma ya ce me? Laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'ina, da duk wanda ya bi ka na yi alkawarin zan cika jahannama da ku. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi Iblis yayi shiri, za a cika jahannama da Iblis da shi. Sai aka ƙara maimaita ayar baya a nan, wa Adam uskun anta wa zawjukal janna, ya kai annabi Adam da iyalinka ku zauna a cikin aljanna. Baya ga me? Fakula min haythu shi'tuma, ku ci ta duk inda kuke so, amma qaraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimina, kar ku kusanci bishiyar nan, za ku zama a cikin azzalumai. Sai Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaydan ya sanya musu wasi a zuciyarsu. Waswasi da ya sanya musu a zuciyarsu shine liyubdiya lahuma anhuma ma wuriya an sau'atihima, manufarsa na sa waswasi don ya rudar da su, ya bayyana da tsiraicinsu. Akwai tsiraici da ya kai kana aljanna a koro ka duniya? Akwai kwabe ka da aka yi da kai wannan? To shine a lokacin yana so ya bayyana musu tsiraici, shine zai koro su daga aljanna su dawo duniya. Shine fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima, abin da aka rufe musu na tsiraicin su ya bayyana. A nan wurin da Allah ya ce ya sa musu waswasi, malamai suka ce Iblis ne ya zo da kansa cikin aljannar yana yaudar. A gaba cikin suran Allah ya gaya mana ya zo ya same su yana cewa ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati, sai yana kaman ganga haka, Allah bai hana ku cin wannan bishiya ba illa an takuna malakai ne, sai dai kawai dan in kun ci za ku zama mala'iku ne, za ku sake samun wata daraja, aw takuna minal khalidina, ko ku dawwama a cikin aljannan ma, amma in ba ku ci ba za ku fi. Wa qasamahuma, ya ce musu wallahi. Da ya ce wallahi, annabi Adam shi kuma tunaninsa babu dama mutum ya ce wallahi ko wata halitta da ce wallahi akan ƙarya, saboda duk lokacin da zuciya ke da kyau yawanci bata cika gaggawan ta magana ba. Shi yasa duk mutumin da ke da kyakkyawar zuciya an fi yaudaransa. In magana kuka yi za ka yaudare shi saboda ka ya yarda da kai. Idan alkawari kuka yi za ka yaudare shi. In kuɗi da za ka raba shi da shi daga saboda me? Saboda bai zaton wani zai zo ya ci amanar wani irin yadda kai ka tunkare shi watakila. To shi yasa duk mai kyakkyawan zuciya ya fi zama, sai ka ɗauka dolo ne, ba dolo ba ne, zuciya ce take da inganci, sai zama ya aminta da kowa, sai ya ba da amanar kuma sai aka ci amanar. So da duk mutumin da kaga ana gaggawan yaudaransa ba wai wauta ba ne, zuciya ke da nagarta yake gaggawan yadda da mutane. Wa qasama kuma shine musu rantsuwa ya ce inni lakuma laminan nasihina, wallahi nasiha nake muku. Allah ya ce fadallahuma bi ghurur, kawai sai ya batar da su da yaudaransa, sai ya fitar da su daga cikin aljanna, yana ta fushin da wayo. Abinda kuma ya faru shine Qur'ani ya ƙara bayyana mana, malamai suka ce Annabi Adam ba wai da gangan yayi ba, ba kuma saba umarnin Allah ba ne, akwai cuta ta mantuwa, jarrabawa mantuwa da ta same shi. Shi yasa ba laifi a rama ka koma Suratu Taha aya ta 116 da yake cewa walaqad ahidna ila Adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce mun yi alkawari da Annabi Adam, amma bai yi nasara alkawarin ba, sai ya manta, sai zama ba a sa shi a cikin waɗanda aka ba su ulul azmi minar rusul ba. Sai Allah ya kira mantuwa a wurin da waɗannan malamai ke cewa ba daidai ba ne mu ce Annabi Adam kawai haka kawai ya ɓata. Babban abu yayi wannan kuskuren, babban abin da ya faru shine ya samu jarrabawa ta mantuwa. Wannan shine aqrabu ila sawab, dole ka jingina da mantuwa. To Iblis yayi ta bibiyansa, yayi ta bibiyansa. Daga cikin abin da ya masa, Allah ya ce kada ka ci bishiyar ne, aka ce nau'in bishiya kaza kada ka ci. Misali a ce kada ka ci bishiyar abarba, don bishiyar Ibnu Abbas sunanta as-sumbula, bishiyar sumbula. Sai aka ce kada ka ci ta. Iblis ya sa masa mantuwa, sai ya ɗauka ita wanda aka ce hadhihi shajara wannan ne, sai zama bai ɗauka wai duka jinsin bishiyar ba ne. Mafhum? Tayyib, ana nufin dukkan jinsinta, a ce dukkan jinsin sumbula kada ka ci. To shi sai ɗauka iya ɗaya da aka nuna ne, sai ya je ci wata wadda ba wannan ba. To kaga ya sa mantuwan cewa jinsin aka hana shi, amma shi sai ɗauka wannan ɗaya ne aka ce, sai ce to je ka ɗanɗana ɗayar. Hawwa'u ta fara ɗanɗanawa, da ta ɗanɗana ba abin da ya faru gare ta, sai ta ji ta ce a da zaƙi, sai ce da zaƙi eh, sai ce barin taɓa. Yana taɓawa sai tsiraicin su ya bayyana. Shine fadalla huma bi ghurur falamma zaqa shajara, suna ɗanɗanawa badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicin su ya bayyana kawai, sai suka zama tsirara. Wa tafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suna ciran ganyen aljanna suna daura, yanzu babu tufafi a jikin su. Fanadahuma rabbuhuma, sai Allah ya kira su, alam an hakuma an tilkuma shajara, Allah ya ce ban ce kada ci ba. Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun bibi, kuma na gaya muku shaydan abokin gaban ku ne bayyananne. Hankalinsu ya tashi, sai kawai suka zama tsirara, sai ana ciran ganye ana daura jiki. Iblis ya fara aikinsa, shine gabar da yake bayyana mana da Allah subhanahu wataala ya ce mu yi a hankali. To a nan shine fa'azallahuma shaytanu kenan. Waɗancan ayoyin su suke fassara ma'anan fa'azallahuma shaytan. In ka ɗauko tun daga aya ta 12 zuwa ta 22 suna fassara wannan. In kuma ka maka ce daga 14, qala anzirni ila yawmi yub'athuna, dan daga nan ya fara da sisa, daga ta 14 zuwa ta 22, in ka ɗauki waɗannan ayoyi guda takwas in ka saka su ne fa'azallahuma suke fassara wannan magana. Sai ya batar da su, sai ya sa suka sullube kenan, suka zame. Fa'azallahuma, sai ya zamar da su daga ina kenan? Anha, daga cikin aljanna. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya sa suka fito, wanda za mu faɗa gaba shine ce kul nahbitu, ku fita a ciki. Tsirecin su ya bayyana, to sai aka ce su fito a cikin ta. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su mimma kana fi, na abin da suke ciki. Fihin nan Ibnu Abbas ya ce shine an-na'im, ni'imomin aljanna. Suna cikin ni'ima, to yanzu an cire su, akwai ni'imar da ya wuce aljanna? To yanzu a ce an fito da mutum a aljanna, ai kaskanci ya faru. To shine mimma kana fihi, fihi ai minan na'im, ni'imomin aljanna wanda babu wani wurin da ya kai aljanna. Wa qul nahbitu, sai Allah ya ce ku sauko. Sauka ba a ce ukhruj a nan ba, sai aka ce ihbitu. Da wannan malamai suka ce irin Ibnu Abbas, aljanna da Annabi Adam ya shiga da Hawwa'u asalinta a sama take, don ba aiki da kalmar ihbitu sai da in me, in abu daga sama ne a sauko ƙasa. Wanda ke gida ground stairs sai ka ce ukhruj, amma wanda yake upstairs sai ka ce masu ma, ka ce ihbitu, ku sauko. To ka'ida wanda yake bayyana asalin aljanna tana sama ne, sai aka ce su sauko daga cikinta. To shine sai suka sauko, sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, yanzu za ku je ku sashin ku na gaba da sashi. Ga irin gabar shine Iblis yana gaba da ku, ku kuna gaba da shi. Gabar mu da Iblis sai Allah ya bayyana cikin Suratul Fatir, ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Iblis abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Kaga yana gaba da mu, mu muna gaba da shi. To gaba na biyu kuma shine mu da mu muna gaba da juna. Shi yasa aka fara samun ƴaƴan Annabi Adam biyu suka fara gaba da juna, wanda Isra'iliya ake ce musu Kabila da Habila, har ɗaya kashe ɗaya, ya ƙarshen gaba kenan. To shi Allah ya ce ku to ku ta gaba da juna, gabar ta maka yawa. In kai wasa dan uwanka musulmi yana gaba da kai akan wani al'amari, addinin ku ɗaya, watakila wannan gaba da kai don garin ku ba ɗaya ba, watakila wannan gaba da kai don addinin ku ba ɗaya ba.
Watakila wani yana gaba da kai don kabilar ku ba ɗaya ba, watakila wani yana gaba da kai saboda watakila ƙungiyar ku ba ɗaya ba. To shi yasa shine za ku yi ta gaba da juna, sai a manta da ya zama babu aulawiya, ba priority. Kun haɗa addini ɗaya da mutum, musulmi ne ɗan uwanka, amma akan bambancin gari sai ya gaba da kai. Kun haɗa addini ɗaya, amma akan bambancin kabila wani sai ya gaba da kai. Duk sai a manta. Shine qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu din kenan. Abun da bai taka kara ya karya ba, sai wani ya gaba da ɗan uwansa musulmi, ya daina masa magana. Gabar ba ta tsaya ba, ta zo har masallaci. Masallacin kun aminta da juna, kuna sallah, haka wani sai ka matsala ya ce shi bai yadda da liman ba. An samu haka a wani gari, aka yi rikici har ya kai ga aka karya wani. Wai aka turo wakilai da mota su same ni akan shekarun baya, wai a ba su shawari. Liman ne ya zo karatun sallah, in ya zo wala dha, harshen sai yakan daki kumatun hagu. To wani kuma sai ya ce wai an ce a tajwidi dama zai buga, dha din dama ne ba hagu ba. Akan wannan aka yi gaba a masallacin, aka rasa sallan jam'i na kwanaki, wanda matsala ce mai sauƙi hatta a wurin malaman Qur'ani. Amma akan wannan kuma ɗan ƙaramin abu sai ga ce to sai ga an ce mu ware masallaci. Abu ne mai sauƙi, sai ga an buɗe jam'iyyatu wala dhallina. Yanzu saboda mu wala dhallin din dama zai buga, Organization for the Advancement of Wala Dhalina ko, saboda mu ɗan ƙaramin abu sai mu ce to mu yi ƙungiyar mu ma. Ba haka ake rayuwa ba? Mafhum? Tayyib, kaga wannan shine gabar da muke yi, shine da ɗan uwanka musulmi, sahun sallah ɗaya, tufafinka irin nasa, sunanka iri ɗaya, amma ba a rabu da gaba da juna ba. Ɗan ƙaramin abu, abun ma a cikin sallah kawai sai kawo rikici, sai ga al'umma ta rabu biyu. Shi yasa dole mu yi haƙuri da juna, mu riƙa yafe wa juna, mu riƙa yi wa juna kyakkyawan zato. So sai ya ce ba'dukum li ba'din adu, sai ya ce walakum fil ardi, Allah ya ce kuna da shi a cikin ƙasa, mustaqarrun, matabbata. Za ku tabbata a bayan ƙasa da aka koro ku, shine nan al'ardi, shine earth. Da wannan malamai na musulunci suke cewa hatta abin da Western world ke agitating, duniyar kafirai, wai ana tunanin a cikin solar system ana duba planet, wasu ɓangarorin halittar solar system na duniya, wai wasu ƙasa na tunanin wai zai yiwu za a ƙaura a koma can a rayu. Ana duba possibility ko a rayu a Venus ko a Mars ko a Mercury ko Jupiter ko ma wanne ne a solar system, waɗannan planets da ke zaga rana. To ana tunanin wai wanne ne ya dace a iya rayuwa. Da aka tambayi Sheikh Uthaymeen rahimahullah, sai ya ce ba zai aje a rayuwa. Me yasa? Saboda Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun. Allah ya ce a nan za a tabbata. Me yiwa a iya zuwa a fito, amma a rayu a wurin, Allah ya ce a'a, dan ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, a nan za a tabbata. So babu wanda ya fita a nan ya rayu a wani wuri da ba nan ba. Kuma a gaba a cikin Suratul Araf, idan muka ƙara kai ziyara mu ɗauko aya yar uwar wannan tana fassara wannan, ga ya ce qala habitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin. Sai ya ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Allah ya ce a cikinta za ku rayu, a cikinta za ku mutu, kuma daga cikinta za a fitar da ku. So da ka tunanin za ka je Mars ko Venus ko Mercury ka rayu ba zai yi ba, saboda Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarr. Ai sun fara binciken kuma aka gagara nasara. Before ai binciken sai aka ce akwai abubuwan da duk inda za a rayu dole sai an same su. Na farko akwai oxygen, iskar da muke shaka, number one. Number two, dole ya zama akwai water, ruwa, don ba zai riƙa kai ruwa can ba. Na uku kuma dole ya zama akwai sunlight, hasken rana da ake buƙata, saboda ba zai a rayuwar da babu rana gaba ɗaya throughout rayuwa ba. Na huɗu kuma a samu abinci da zai iya rayu a wannan wurin. Sannan na biyar a samu temperature, yanayi ya zama daga 0 degree Celsius zuwa 40 degree Celsius. Waɗannan su ne requirement biyar. Da aka fara bincike sai aka samu dukkan waɗannan planets ɗin in banda nan wurin babu wanda za a iya rayuwa a ciki. A ciki akwai wanda temperature, yanayin za ka iya rayuwa, amma sai a samu babu ruwa a ciki. Wani za ka iya samu akwai ruwa a ciki, amma sai aka samu temperature minus 150 degree Celsius. Kaga kenan ko ruwa ka ajiye ba zai kai minti 2 ba zai daskare. Ya dan adam zai je rayu a wannan wurin? Ba zai iya yiwa ba. Wani wurin an je akwai ruwan, akwai iska, amma sai aka samu gabaki ɗaya babu sunlight. Ta za a rayu? Babu. Shi yasa Allah ya ce a nan za ku tabbata. Kuma duk inda aka zaga duniya a ƙaura wani wurin, babu inda za a je sai a nan. Dan a nan Allah ya ce, kuma babu inda ya halitta da zai dace da rayuwar ɗan adam sai nan. In ka duba planet da yake mafi kusanci da ƙasa, wanne ne? Venus ne, shine mafi kusanci. Idan ka ɗauki Venus daga nan zuwa can, suka ce da modern technology ana buƙatar akalla wata 3 gabanin aisan ana tafiya, tafiya non-stop. Wata 3 ne da modern technology gabanin aje. Ta za a ƙaura wurin? Ɗaya kenan. Na biyu, a wata 3 so astronauts Waɗanda suke tafiya su ɗauki mutane su kai sabi can, suka ce to wata 3 ba zai yiwu radiation na wurin ɗan adam ya iya haƙuri ya wata 3 isa wajen lafiya ƙalau ba. Ba zai iya yiwuwa ba. Kaga wanda yake ƙara tabbatar da mu'jizan Qur'ani. Allah ya ce a nan ɗin za ku rayu. Kuma duk yadda aka ci gaba da technology, ba a samu ikon yin rana wacce take artificial rana ba, bare a ce za a sa ta auren. Ba a samu hanyar yin artificial ruwa da za a rayu da shi ba. Ba a samu hanyar yin artificial oxygen da dukkan al'umma za ta rayu da shi ba. Ai ba intensive care unit ake ba ko? Bare ka ce an sa maka. Kuma ko intensive care unit din an je can ba sai yake aiki ba, dan a nan Allah ya kaddara ka rayu, shi yasa ya baka wannan yake iya yiwa. Sannan Allah ya ce wa mata'un, da dan jin daɗi, ilahin, zuwa lokaci wanda yake dan kaɗan. Shine rayuwar mu a bayan duniya. In an ce mata, shine jin daɗi na deception, mayaudari. Shi yasa ya ce fadallahu ma bi ghurur. So jin daɗin duniya akwai yaudara a ciki. Duk yadda ta ɗaure maka gindi, to tsanani ka shekara 500 a cikinta, kuma 500 na da ƙarshe, duk yadda ta ɗaure gindi. Kuma ita illar duniya, in ta fara ƙara zaƙi, ta kusa ƙarewa. Daga kaga ta zaƙinta ya ƙaru kaman zuma, to ka kusa barinta. Bahaushe ya ce wai ganga in ta ƙara zaƙi, ai ta kusa fashewa ne. To wannan shine shi yasa Allah ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu ardi ma ya'kulu an-nasu wal anam hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Kaga sun ga komai yayi daɗi kenan. Allah ya ce ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yafakkarun. So ita illar duniya ta fara daɗi, to dan adam ya kusa barinta ne. Shi yasa ita daman yanayinta shine yau da gobe babu daɗi. Yau kai dariya, gobe kai kuka. A kira aljanna kai daɗi, a kira labarin fitowar kai kuka. To wannan shine rayuwar duniya baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa mata'un, da dan jin mai yaudari, ilahin, dan akwai yaudara a cikin jin da na gaskiya shi aljanna. Yasa matuƙar mutum bai shiga wato bai da rayuwarsa. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi, min rabbihi, daga wajen mahaliccinsa Allah. Fataba Allah ya karɓi tuban sa lalle shi huwa adin at-tawwa, mai karɓan tuba ne, ar-rahim, mai jinkai. Kamar fatala Adamu, sai Adamu ya kalmomi. A wata kirma sai a ce fatala Adama ko min rabbi, sai zama kalimatun. Anan kace mu shi subject, shi ya karɓi kalmomi din. Kalimatin din kuma shi maf'ulu, amma jam'ul muannath salim ne, a wurin fataha kisra ke sawa. To shi zama fatalaqa Adam min rabbihi katin. Haka maf'ulun bi shine object of the verb din. Amma fatalaqa Adam min rabbi sai zama lima kalima, sai zama shine asalin subject, Adam kuma sai maf'ulun bi, object of the verb. To sai wasu kalmi daga wurin Allah su hadu zuwa Adam, so shine object verb din. So duk wanda ka fasara yayi. Talaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi kalmi daga min rabbi, daga wurin mahaliccinsa. Kalimat mumi Qur'ani ya bayyana arama ka tsaya Arab 23 ɗauko su ne kalmomi din zai wannan insha
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wannan aya ta 20 da aran ma ya wata yanzu shine fassara kalmomin da Allah ya karɓa ga wurin Allah. Shine alaihi salam sai wannan addu'a shi da iyalinsa. Ala su suka ce mu ji kalmomi. Wana ya halicin mu. Zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu da muna aljanna an da muniya. In lam taghfir lana, in ba gafarta arhama ba kamar rahama ba, lanakunanna minal khasirina, za mu zama cikin masu asara. To fatalaqa, waɗannan ne kalmomin da a cikin su sanda suli shine sanda tsani kamun wuri da kaskantar kai ya roki albabe guda huɗu. Na farko yayi da tauhidin rububiyya, shine mai rabba amince Allah halicce shi, ka admitin yalla kai ka halicce mu. Nabi zalamna amsana ya ce mun ci kawo da kaga amince da kusansa. To admitin kuskure kai yana sa afe maka. To kaga admit mun ce mun yi kure. Na uku, lam taghfir lana mata mana ba, wa tarhamna, kaman ba ji tausayin mu. Kaga kica shi gayye ne ya cikin halin kaskanci ya neman taimako. Na huɗu ya ce lanakunanna minal khasira, za mu zama cikin masu asara har abada, ba za mu ci riba ba. Shi yasa malamai suka ce tawassuli nan guda huɗu ta ayi wannan addu'a. In kai laifi ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ko kuma addu'ar Annabi Yunus, wanda Annabi ya ce duk wanda yayi ta yake cikin zai yayi masa damuwar tasa, shine me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Sarki ya tabbata gare ka zuwa ga Allah, Ba abin bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumai. Waɗannan addu'o'i ne na annaba da suka yi: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da yayi wannan addu'a, sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih. Waɗannan kalmomi Adam ya karɓa daga wurin Allah. In ka ce fatalaqa Adama min rabbih kalimatin, kalimatun, to a nan wurin kalmomin ne su ne fa'ilai, Adam kuwa shine maf'ulun bihi. To wannan addu'a yi, sai Allah ya karɓi addu'ar Adam. In an ce Adam ya karɓa, shine yayi addu'a kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, shine akhadha wa qabila, shine ma'anan talaqa. Akhadha ya karɓa, wa qabila ya riƙe. Fataba alai, sai Allah ya gafarta masa. Ai fataba Allahu alaihi, an goge subject din, shine Allah. Allah shine mai karɓan tuba, sai ya karɓi tuba. Innahu, lalle shi, huwa, wannan huwa sunansa a wajen malaman nahawu, ga ɗaliban nahawu, shine damiru faslin, shine pronoun ne amma wanda yake more of independent. Shine huwa, ma'anansa taukidi ne wal hasr, yana game magana gaba ɗaya kuma yana ba da emphasis, yana ƙarfafa magana. Innahu, lalle shi, huwa, shi Allah, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne. Kalman taba tuba, an ce ta'ibun mai tuba, at-tawwabu mai tsananin karɓan tuba, wannan shine siga na mubalaga. In ka ce taba ala wadani fa'ala, ta'ibun ala wadani fa'ilun, tawwabun ala wadani fa'alun. So Allah mai yawan karɓan tuba ne. Ta yaya yake yawan karɓan tuba? Unzur ila kasrati ta'ibina, duba adadin masu tuba. Duk duniyan nan in kowa ya tuba, Allah zai iya karɓa. Kaga ya zama mai yawan karɓa, saboda duk adadin mu Allah kaɗai yake karɓan tuban mu. Na biyu kuma yawan tuban da yake, ni da kai kila mun yi laifi sama da sau 1000 an yafe mana, mai bi sama sau 10,000 an yafe. Kaga in aka duba adadin laifin nan ma mai yawan karɓan tuba ne. Rahimun kuma mai jinƙai ne da sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Yasa in kun ce kun tuba sai ya karɓa. Duk da haka Annabi Adam an yafe masa laifin, Hawwa'u an yafe mata, amma sai aka ce su zauna a doron ƙasa nan. Wannan shine babban uzurin da ya sa muke rayuwa a nan wurin. To kuma duk wanda ya karɓi wannan alkawarin babansa cewa ba zai ƙara koma ba, Adam ba zai ƙara wannan shirka wa Allah ba, ba zai ƙara yadda shi dan ya batar da shi ba, in yi aiki mai kyau kuma sai a mai da shi gidan aljanna ɗin. To yanzu an fito da mu, muna nan muna jarabawa. Aiki nan gaba shine koma gidan aljanna. Kada mu manta da wannan assignment ɗin, shine shirin mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koma gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Asali da aka fito da Annabi Adam daga aljanna, qul nahbitu, Ibnu Abbas ya ce an tsaye da shi a saman duniya ne. Daga saman duniya kuma da ya zo wajen, sai aka sake cewa a aya ta gaba da za mu tashi shine qul nahbitu minha jami'an, sai aka ce ku ƙara saukowa. To daga saman duniya kuma sai aka da su kan ƙasa nan. To shine yasa aka yi ihbitu sau biyu. Ihbitu na farko daga aljanna zuwa saman duniya, daga saman duniya kuma shine qul nahbitu minha jami'an. Kuma an yi aiki da ihbitu jam'i da wawul jama'a, duk da a Larabci two ba jam'i ba ne, ana ce masa dual ne in Arabic, musanna. So da haka two is not a plural in Arabic, amma sai aka yi aiki da jam'i. Wayi? Saboda Annabi Adam da Hawa'u da mu duk muna cikinsu. Shine kai Annabi Adam da Hawa'u da zuriyar ku duka ku sauko duniya, ku sauko saman duniya. Daga naka sake cewa qul nahbitu minha jami'an, duka ku sake saukowa ƙasa. To shine sai aka da mu nan wurin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon komawa aljanna. Za mu dakata akai, za mu tashi kan aya ta 38 gobe insha Allah ta'ala, inda suka sauko daga saman duniya kuma zuwa ga cikin duniya kan ƙasa nan da muke rayuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.